Yana daga cikin mafi girman ababen mamakin mutuwa. Wani zai mutu, mai rai ya magana a kansa, shi ma mai ran ya mutu sai wani mai ran ya ƙara magana a kansa ya ce wane ya yi magana akan marigayi wane, yanzu dukansu sun mutu. Sai a waye gari shi ma mai wannan maganar ya mutu. Wataƙila ni da nake magana nan a yanzu ko ke saurare na, wata rana za a waye gari na mutu. Haka rayuwa take ta tafiya, haka muke ta tafiya gurin da ba a dawowa. Wata rayuwa ce Ubangiji Subhanahu wata'ala yake tattare mutane a cikinta, wato barzahu. Kuma a bayanta akwai wata rayuwar, ita ce alƙiyama, ranar da za a tashi halittu ga baki ɗaya. Ai masa hisabi, kowa ai masa hukunci daidai da abin da ya aikata. In khairan khairan, in sharran sharran. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu na aljanna, wasu suna wuta. Ba wanda zai shiga aljanna face aikinsa shine sababi, amma bai shiga ba sai da rahamar Allah Subhanahu wata'ala. Babu wanda zai shiga wuta face aikinsa shine sababi, sai dai kuma bai shiga wuta ba sai ta dalilin fushin Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya janyo wa kansa. Ba dukkan wanda ya aikata zunubi ba ne zai shiga wuta, haka ba dukkan wanda ya aikata da'a ba ne zai shiga aljanna. Wani yana iya aikata da'a amma kuma yayi abin da fushin Allah ya riske shi, bai samu rahamar Ubangiji ba balle ya shiga aljanna. Yayin da wani yana iya aikata zunubi wanda hakan sababi ne na shiga wuta, amma rahamar Allah tana iya riskarsa bisa wani alkhairi da ya aikata, kamar yadda ya tabbata wata karuwa ta bawa kare ruwa ta shiga aljanna. Haka Allah ya tsara wannan rayuwa ɗin, wani a wuta wani aljanna, amma ga baki ɗaya alheri da sharri tushensu yana daga aikin ɗan adam ne. Shi yasa ake kwaɗaitar da mutane kowane lokaci da su dage wajen aikata ayyukan alkhairi, mu zama masu kyawun ɗabi'a zahiri da baɗini, mu kiyaye gurɓatacciyar aƙida ko mummunar manufa domin suna hana mutum cikawa da imani. Mutuwar marigayi Sarkin Dutse ta ɗauki hankalin mutane sosai da sosai, wanda Allah ya masa rasuwa a jiya Litinin, a jiya Talata. Wani abin mamaki, na halarci birnin Dutse a watan da ya gabata. Mun haɗu da Sarkin Dutse ba tare na san shi ba ne ba, domin a daidai lokacin da na haɗu da shi babu shiga sarakuna ta tare da shi. Yana sanye ne da kaya normal irin wanda sauran talakawa ke sakawa. Na haɗu da shi, mun gaisa, mun yi magana, duk ban san shi ba ne. Sai daga baya aka ce da ni ai wannan da kuka gaisa shine mai girma Sarkin Dutse. Allahu akbar. Kwatsam sai na ji an ce Allah ya masa rasuwa. Ashe Allah ne ya kaddara za mu haɗu da shi. Ina roƙon Allah Subhanahu wataala da sunayensa kyawawa da siffofinsa maɗaukaka, Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya haskaka kabarinsa. An fito da wani yanki na bidiyo na marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam inda yake yaban Sarkin Dutse, yana mai siffanta shi da ayyukan alkhairi da kishin addini game da hidimtawa ilimin addini, inda malam ɗin ya ba da labarin yadda sarkin na Dutse ya sa aka jero masa sunayen muhimman littattafai tun a wancan lokaci, shekaru ne masu yawa, waɗanda ake buƙata tsakanin littattafan tafsiri da na hadisi. Ya sa aka samar da wata labirare muhimmiya a cikin masallaci domin al'ummar musulmai su amfana. Sai dai adadin da ya ambata malam ya faɗi a cikin wannan bidiyo cewa Sarkin Dutse ya ware kuɗi sun kusan kai miliyan an sai littattafai, to fa a kuɗin da ne. A kuɗin da ne, kamar yanzu ne a ce ya ware kuɗi sun kusan kai miliyan 10, domin duk miliyan 1 a da, a miliyan 1 yanzu tana daidai da 100,000 ɗin da, kuma daɗin ba ta jiya ba ta kusa-kusa ba, da shekaru 15, 20 haka lissafin yake.
Ya za a yi karatu ya samu? To a irin wannan ne sai a samu masu jin tsoron Allah cikin attajirai, a samu wayayyu cikin mutane. Masallaci kamar wannan na Juma'a, sai a samu sai a gina labirari a kusa da shi, sai a sai littattafai masu yawa waɗanda aka san ɗaliban ilimi, ni ba zan iya sayan su ba ni kaɗai, wannan ma ba zan iya sayan su ni kaɗai ba, zuwa tara su. A ɗauki ma'aikaci mai kula da labirari ɗin tun da ya ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, ɗalibai su zo su karatu, kowa ya zo ya karanta ya tafi ya bar su a wajen. To wannan alamar akwai ci gaba a gari kenan yin akwai wannan. Wannan ta sa na tuno da ɗaya daga cikin sarakuna masu kishin addinin musulunci, shine mai martaba Sarkin Dutse. Ya yi ƙoƙarin haɓaka labirari a masallacin Juma'a. Ya sa a rubuta masa dukkan littattafai da suka dace a fannin tafsiri, a fannin fiqihu, a fannin hadisi, a fannin aqida, a fannin lugha, a fannin adab, a fannin menene. A taƙaice ya sai littattafai sun kusa na miliyan 1 waɗanda za a tara dan almajirai su zo su yi karatu fi sabilillah. To kaga wannan ladan da mutum zai samu, ma'ana labirarin nan kila ta yi shekara 100 ana karanta littattafan. Sannan wanda ya karanta kuma zai je ya fa'idantar da mutane 100 ko 1000 ko sama da haka. Ladan da mutum zai samu ba kankani ba ne ba. To amma ba kowa Allah ke bashi basirar ya haka ba. To da haka a nan gurin dan ayi karatu, dole ko a mataki na ƙungiya, idan akwai wata ƙungiya ta addini, kamar a nan garin a ce ƙungiyar Izala ta kafa wani katon labirari, Imam Malik a samar da wani katon labirari, nan Indimi Mosque a samu katon labirari, wurare haka a samu labirari wanda za a tara littattafai.
A kashe kamar miliyan 2 na littattafan addini ko miliyan 3, to kowa zai karatu. Duk rigima da ake ta cikin gari, abin da yasa jahilai suke sa baki, ba a maganan karatu. Amma ya koma maganan karatu, to dole jahilai za su yi shiru. Dan da mutum ya fara magana za a ce khalli tariqa liman yabni al-manara bihi wa buruz bi bazrati haythu tarraka al-qadar. Da mutum ya fara magana sai a ladabtar da shi ta hanyar ilimi, ta hanyar bayani, sai ya rasa inda ya sa kanshi. To amma idan wuri ba a karatu, to shikenan wanda yafi kowa iya magana shine kuma me? Shine malami kenan. Ba a iya gane bambanci tsakanin malami da wanda ba malami ba saboda kowa yana surutu. Saboda haka ya'yan uwa musulmi, ilimi kenan dole sai da wannan, sai da
To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kan mai girma Sarkin Dutse, ya gafarta masa, ya haska kabarinsa, ya sa aljanna ita ce makomarsa, ya ba iyalansa da ɗaukacin al'ummar musulmai haƙuri. Domin kuwa na ga musamman malaman addini na Ahlus sunna sun tashi hankalinsu sosai, ko ina ana ta alhini game da ta'aziyar marigayi Sarkin Dutse. Ga dukkan alamu sarkin ba iya sarki ba ne, malami ne, sannan ba iya malami ba ne, mai aiki da ilimi ne. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya haska kabarinsa, ya ni'imta masa, ya gafarta masa. Sannan mutuwarsa ya kamata ta zama darasi ga sauran sarakuna waɗanda suka shagaltu wajen tara dukiya, suka shagaltu wajen mallakar manyan gine-gine, dawakai, duk wani abu dai na ƙyali na zamani idan ya zo so suke a ce sun mallake shi. Sun manta da kabarinsu, sun manta da lahirarsu, tare da cewa mutuwa bata bar sarki ba kamar yadda bata bar talaka ba. Wannan mutuwar wani tsani ne tsakanin wata rayuwa da wata. Wannan rayuwar da muka sani gabaninta akwai wata rayuwa, sannan wannan rayuwar da muka sani a bayanta akwai wata rayuwa. Duka mun haɗu akan cewa mun rayu a wani guri, a wata duniya wacce ba wannan ba gabanin zuwa mu duniya, shine cikin mahaifiya. Kowanne mu yarda da wannan, tare da ba zai iya baka labarin yayin rayu a cikin cikin mahaifiya ba, bai san komai game da ita ba, amma yana da yaƙinin cewa daga can yake. Ta aka ya gane daga can yake? Saboda ya ga mutane suna zuwa duniya ne ta hanyar haihuwa, kuma ya ji ana faɗi. Ya sami imani ne yaƙini, kamar ka ce ya shiga cikin uwa ya ga yadda ake rayuwa, ya gano komai da komai. To kamar haka fa muke ganin mutane na tafiya barzahu ana ta binne su. Mun tabbatar da cewa nan ita ce makomanmu, dole za mu koma wannan waje. To kamar haka mu sani akwai wata rayuwa bayan wannan, bayan rayuwar barzahu Allah zai tashe mu, ya busa mana rayuka, ya mana hisabi, dan aljanna ya tafi aljanna, dan wuta ya tafi wuta. Idan mun fahimci wannan, babu abin da ya kamace mu sama da mu shagaltar da kanmu da yin ayyukan da'a, yawaita karatun Alkur'ani, yawaita bibiyar ilimin addini, wa'azuzzuka, nasihu da sauransu. Mu yawaita zikiri, salatin Annabi, istighfari, hailala, mu yawaita ainihin wato sallah bayan mun kiyaye farilla, mu yawaita nafila. Mu iya bakin ƙoƙarin mu kyautata iyayenmu, mu kyautata makwabtanmu, mu zama masu kyakkyawar mu'amala ga mutane, dabbobi har da tsirrai, mu zama masu jin kai da rahama. Kada mu sake Allah ya ga mu gun da ya hane mu, kada mu sake Allah ya rasa mu a gun da yake so ya ga mu, kada mu sake Allah ya same mu da hannu cikin zaluntar wani, kada mu sake Ubangiji subhanahu wataala ya kama mu da laifin iwa addininsa zagon ƙasa. Mu zama masu riko da sunna, mu nisanci bid'a, mu zama masu tauhidi, mu kiyaye shirka. Idan muka yi haka, rayuwar mu za ta kintsu, ko da mun mutu ba za mu yi nadama ba. To saboda haka Sarkin Dutse ya riga mu gidan gaskiya, kamar yadda Sheikh Ja'far Mahmud Adam wanda ya yi magana a kansa, dukkan su biyun sun riga mu gidan gaskiya. Suna can, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa aljanna ita ce makomarsu. Mu kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.